Kina tare da ni a cikin gidan nan kuma kice na baki tsoro? Ai bai kamata ki ji tsoro ba.
To ai ni ban san da shigowar ka ba, shi yasa.
To dama ya za ki ji bayan kin duƙufa kin sa kanki kina dafa man aiki?
To yanzu idan ban yi wannan aikin ba, waye zai zo ya yi min?
Gani ina cikin gidan, ba sai in taya ki ba?
Ha ba dai. Ni yanzu na isa in saka mijina ya mun aikin gida?
Har yanzu baka gama mun gugar ba ne?
Wallahi da yake ina kan yi, suna ta wasa da wutan ne tun ɗazu.
Wallahi girki nake so in yi, gashi babu nama ma a gida.
To ko zan je in siyo ne?
To dama kana nufin ni zan je in siyo?
Wannan yaro ko da yarinyar nan ce ta raba mu da shi.
Wallahi Umma, ita ce.
Sai na yi mata kacca-kacca.
Mun yi ɗawafi, mun gaya Ubangiji bukatu, kuma Allah ya ansa.
Ko a Ka'aba ka shekara 1000 kana roƙon Allah, in dai ka yi shirka ne to ba zai yafe ba.
A duba Allah a yin kawai a wuce wurin.
Amma dai duk ɗan halas ya ga uwarsa a cikin irin halin da nake ciki. Ko a cikin zuciyarsa zai sadu da.
Ai Umma, gwara mu je can mu nemi taimako a gurin wasu akan mu nemi taimako a gurin Jabir, saboda shi kanshi mai buƙatar taimakon ne.
Da yake ku ba kwa rabo da bani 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 bani.
Maimuna, ina waje.
Ina zuwa.
Allah baki lafiya, Umma. Thank you.
Matasa yanzu dai sun zama barayi galibi.
Wallahi tallahi.
An gani?
Allah ka katanga ba wani abu ne bare ban karar kyaure.
Yanzu bari dan samu dan wani abin baki. Zan kira ki a waya. Kawai in na kira ki, ki kwatanta min gidan.
Ba matsala, bari in je.
Allah Ubangiji Allah ba lafiya.